Rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a maza da mata masu kallon mu da sauraron mu a duk inda kuke a faɗin duniya, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa tare da ku cikin shirin Mu Duba Mu Gani na wannan rana ta Asabar, 7 ga watan Fabrairun shekara ta 2026 miladiya, wacce ta yi daidai da 19 ga watan Sha'aban, hijira na da shekara 1447. Dangane da abubuwan ashanda ke ci gaba da faruwa cikin ƙasarmu ta Nijar, sakamakon hancakalar da kima da martaba irin na aikin soji, tun da yanzu har an kai matsayin da da yawa daga cikin jami'an tsaro FDS kinmu masu albarka ba su biya umarni sam sam sam. Abin dai sai ci gaba da jagalgalewa yake ta yi yana ƙarawa. Domin ko a shekaran jiya Alhamis, 5 ga watan Fabrairun nan da ta gabata, sai da Janar Musa Salau Barmu da kanshi ya tafi taƙim taƙim har zuwa a garin Makalandi, saboda an shawo wata muguwar gangara. Idan aka dibi halaye da tabi'u iri ɗaya sun yi kamanceceniya da abubuwan da suka faru sakamakon jerin har-haren ta'addancin da aka kawo cikin kwanan nan a sassa daban-daban na ƙasarmu. Cikin garin Yamai a ranakun 28 zuwa 29, da abin da ya kwari Ayyaru da wanda ya kwari Makalandi, a cewar majiyoyi na kusa da tsaro, da dama daga cikin jami'an tsaro FDS akwai ayar tambaya, inda har ma wasu majiyoyin suka kwatanta cewa jami'an tsaron ba su yin haɗa sam-sam-sam. Dalilin kenan da Janaral Musa Salau Barmu ya tashi cikin gaggawa ya hamzarta ya je garin Makalandi domin ya gane ma ido nai karan aikin da ƙungiyar ta'adda ta JNIM ta aiwatar a wannan yanki, wanda ya yi sanadiyar salwantar rayuwar jami'an tsaro FDS kinmu da yawansu ya kai 36 a ranar 4 ga watan Fabrairun da ta gabata, da misalin ƙarfe 6:30 na marece. 'Yan ta'adda sun yi awon gaba da motocin jami'an tsaro FDS kinmu masu ɗauke da mayya-mayyan bindigogin nan da ake kira da suna Dusat da kuma Katorz Sank, da yawansu ya kai 12. Sun kwashe bindigogi gami da albarasai. A cewar majiyar, an tsinci gawar ɗaya daga cikin motocin da aka ƙone ta aka tafi aka barta. Hatta kayayyakin mutane da yawa ba su bari ba, sun kwashe su sun yi awon gaba da su. Daga cikin waɗanda suka ji rauni akwai waɗanda al'amarinsu ya yi ƙamari sosai. Har ila yau cikin jihar Tillabéri, a garin nan da ake kira da suna Kure, wanda ke da nisan kilomita 60 da babban birnin Yamai, 6 ga watan Fabrairun nan da ya gabata, wasu 'yan ta'adda sun yi kutse cikin garin, inda suka farma cibiyar tsaro ta kwastam. Al'amarin ya faru ne wajejen ƙarfe 2 na dare, wanda ya yi sanadiyar salwantar rayuwar karnan duwan biyu. 'Yan ta'addar sun ƙuga ma motuna da dama wuta, sun yi awon gaba da wata motar shiga ta jami'in tsaro na gandun daji, yayin da wani letana na duwan da kuma wani sarjan jami'in tsaro na gandun daji aka ce sun yi ɓatan dabo. Maharan sun ƙuga ma wata mota vesis wuta. Yayin da a nasu ɓangare mazaɗan Katsari suke nan suna yawan kokawa sakamakon abin da suka kira nuna halin ko in kula da adan da ke cikin garin yake nunawa, saboda ko a satin da ya gabata sai da ya kai wajen so uku 'yan ta'adda suna yo kutse cikin garin, domin daman sun saba shigowa su yi awon gaba da dabbobin da ke cikin garin, domin suna kwaɗi suna ƙarawa cewa ko sun yi kira ga jami'an tsaro FDS ba su zakkuwa, sai 'yan ta'addar sun aikata abin da suke so sun fice cikin garin. Kullum 'yan ta'adda hanyar su guda ce, ita ce suke biyowa su shigo, sannan kuma ita ce suke biya su koma su fice. Amma har yanzu babu matakin da aka ɗauka. Daga cikin garuruwan da ke da cikin Ɗan Katsari da abin ya hitayar da hankalinsu sosai sosai, akwai wani gari da ake kira da suna Kadandame da Marake Da kuma wani gari da ake kira da suna Mailo. Akwai wani gari kuma mai suna garin Duma da Marakin Mullela. Hannuwansu bisa kai suna neman a ba su agaji cikin gaugawa dangane da halin da ake nuna musu, wanda suka nuna cewa babu gaskiya a cikin shi. Su ma mazagarin Mangaize, ko a ranar Alhamis kinnan da ta gabata, ranar kasuwar garin, wasu bayan Allah bayan sun dawo daga cikin kasuwa suka gamu da 'yan ta'adda suka tare motar da suke ciki. Abin da ya yi sanadiyar sarwantar rayuwar mutane uku da suka hada da Yakuba Yaleze da Musa Garasa, ɗan mazaggari na Cama Bangu, da kuma wani mutum guda ɗan mazaggar Sahalidu Kailu Kwara. Wasu mutum uku su ma suka ji rauni da suka hada da 'yan mazaggarin Cama Bangu da kuma 'yan mazaggarin Kailu Kwara. Maganganun da suke yawo cikin WhatsApp ko Facebook a game da wannan lamari, su ma suna nuna baƙin ciki gami da takaicinsu dangane da abin da suka kira tura ta kai bango, saboda abin ya ishe su sosai sosai. 'Yan ta'adda sun hana musu shaket, su ma sun ce a wajensu ba a ba su agajin gaugawa. Su ma a nasu ɓangare, mazaggarin Gatareni da Gata Bango hannuwansu bisa gaba. Garuruwan ba su da nisa da Doso. 'Yan ta'adda sun sha musu kai, sai su shigo su kwashe musu busashe su yi awon gaba da su. Har ila yau a cikin wani gari da ake kira da suna Gafaidai, nan ma sun shigo cikin garin sun yi awon gaba da dukiyar garin. Abin da ke gaban mamaki, garuruwan ba su da nisa da birnin Dosso, amma kuma sai 'yan ta'addar su shigo su kwashe busashe su yi tahiyarsu ba tare da jami'an tsaro FDS sun yi biyar shiga su ba, ballantana a kamo su. Abin da a cewar mazagarin abin yana da ban mamaki, tamkar mata game takaici. Suka ce abin nan da ake nan ana hudi, to watakila in bai samu mutum ne ba yake ƙoƙarin ƙaryatawa, saboda su ga ne ba jiyau ba, abin da ake musu yana cike da ban takaici. Kamar irin abin ga da ya faru a tsakiyar babban birnin ƙasarmu sakamakon harin ta'addancin da ƙungiya ta État Islamique ta ce ita ke da alhakin aiwatar da shi. Amma duk da haka Cani ya yi mursisi, ya yi ƙememe, yana zargin ƙasashe uku da suka hada da Benin, Ivory Coast da kuma ƙasar Faransa. Marmakin Cani ya azama kan shi jerin tambayoyin da ke buƙatar amsa. Mafi mahimmanci daga cikinsu ita ce, ƙaƙa aka yi 'yan ta'adda suka kutso cikin garin Yamai har suka zo suka aiwatar da wannan aiki a cikin barikin sojojin sama ba tare da an iya gane su ba? Marmakin a nemi ina ne aka samu defiance, a'a, wai sai aka shiga ma mutane wani karatun dabirta, bidiyo kin da 'yan ta'adda suka saki iya ce babu gaskiya a cikinta. Shi ne ai ya kai mu ga cewa abin baya da wuya bugun ganga da laushe. In ma ba a yarda da 'yan jarida ba, tunda mun ji wasu na cewa ai son ne ake a yi devoilen ba san yankin ga 'yan ta'adda. Yau ai sai dai ga a sake in ji mai kashi cikin wando, saboda a cewar bayanan da su 'yan ta'adda suke tanan suna ba da saman shafukansu, cewa suka sai da suka kwashi sama da awa 2 da minti 30 suna aiwatar da wannan karan aiki, saɓanin zuƙi ta mallan da Cani ya ce ma mutane minti 20 ne kacal aka yi kuma an daƙile su, domin Cani yana son ya ɓoye kasawar shi. Wacce kumiya ta yi sai da kace ka aiwatar da juyin mulki saboda abin da aka yi a wani lokaci cikin garin Bosso da Shinnagodar da Inates, ma'ana shekarun 2016, 2018 da 2019, kace ka aiwatar da juyin mulki saboda shi. Sai gashi yanzu kai an zo an yi defiyanka, an zo cikin garin Yamai an aiwatar da wannan aiki, duk da cewa wasu na cewa ai Faransa ma an taɓa kawo harin ta'addanci, Amerika ma wai an taɓa kawo harin ta'addanci. Cikin barikin sojoji ne aka kawo hare-haren ta'addanci cikin waɗannan ƙasashe. A ƙaddara ma an kawo hare-haren cikin wasu ƙasashen da kuke zanawa, to ita ce hujjar da za ta samu ma a kawo mana hari cikin ƙasar mu ta Nijar, duk da matakan tsaron da aka ce an ɗauka, kuma aka ce an birkice gwamnatin demokuraɗiyya domin bata iya ba. To inda akwai ta ido ga ita wannan ƙungiya ta CNSP tarayya, Wacce daman da ƙarya ta zo kuma da ƙarya za ta tahiya. Dakakin a ingishe su, su ya kamata su hito su ba da kansu, su nemi gafara ga 'yan ƙasa 'yan Nijar, domin sun ci amanar wannan ƙasa tamu mai dubin albarka, sun ci amanar jami'an tsaro FDS kinmu masu albarka, saboda ba su wadata su da kayan aiki ingantacci na ƙwarai gangariya. Tchiani ya kwashe komi, ya ɗoke komi, ya ɓoye komi, abin da ya aikar da rashin jituwa da rashin ladabi da biyayya a sahun jami'an tsaro FDS kinmu masu albarka, yayin da a gefe guda 'yan ta'adda.